الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 19 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda daidai da 17 ga watan bakwai shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine wannan kuma insha Allah ta'ala shine kasa na 810 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Sheikhul Allama Muhammad Al-Awwal Adam Albani Zaria rahimahullahu ta'ala ya kafa wannan gari don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah i da nufi, Allah shige mana gaba ya jagorance mu. Kafin fara karatu, a wata tambaya. Wannan cewa yake, na biya sadaki ne malam, sai dai yarinyar tana matsa mun duk sanda muka haɗu muna mu'amalar aure da ita. In ma ba mu yi ba, da fushi muke rabuwa. Ko na ce mu bari, sai ta ce ai ita matata ce tunda na biya sadaki. Ya matsayin wannan auren namu da za a ɗaura? To kun ji, ina fatan fahimta. Turƙa shi ko? Allah shi kiyaye. Ita asalin matsalar ya kamata a gyara a kai. Akwai wasu malamai da suke wasu maganganu saboda kuskura fahimtar maganar Malam Abubakar Gumi, cewa wai sa rana ɗaurin aure ne. Ina fatan fahimta. Wanda na taɓa jin da kunne na Malam Sanusi Khalil na Abuja yana ba da irin wannan fatawa cewa wai sa rana ɗaurin aure ne, bai ko ɗaurin aure ne. Wannan gaskiya kuskure fahimta ce ƙwarai da gaske, wanda wannan wasu yana ga cewa da tunkuɗa suke wannan al'amari. Yanzu wannan macen ce take neman namijin, wani kuma cewa namiji ne zai ga neman ta da sunan ai ya biya sadaki, ya nema an bashi. Wannan gaskiya mummunan kuskure ne. Ina fatan fahimta. Domin ana kallon mas'aloli da maƙasudinsu ne, ba da lafuzansu ba. Ba da lafuzansu ake kallo ba, ana kallon maƙasudi ne. Sanda iyaye suka haɗu aka ce an sa rana ko an wa wani baiko, an zo an nema an bashi. Ina fatan fahimta. To abin ya haɗa da shari'a da al'ada ne. Aure abu ne shari'a kuma al'ada ta shiga ciki. Kun fahimta ai? Kaman bikin sallah, shari'a ta halarsa, amma ya za ku yi bikin sallan? Shari'a ba ta identifying ba cewa yadda za a yi. Shi yasa wasu ga tuntsira gudi-gudi shine bikin sallan su. Ko ba haka ba? Wasu wasa da takobi, in ka je kalawa ga mutum da rawani da zubgiyar dogon riga ana ta wani wasa da takobi. Suna su kenan misali. To shari'a ce, al'ada ce. To haka aure shari'a ce, amma akwai al'adu. Da haka al'adun shari'a bata kore su gaba ɗaya ba.
Sai zama a al'adar Bahaushe in zai ba da aure akan wani abin na ɗan yarjejeniya ta ƙware-ƙware kafin lokacin da za a ɗaura aure ɗin. Wannan ƙware-ƙware tana ma'ana cewa kai miji ka je ka shirya, ni ma uba in je shirya, shine ma'anar shi kawai. Mai madadin yanzu an zo an shirya magana ta faɗo mu yau, miwa ban da kuɗin aurar da 'yata. In ma na ce kai ma ka aure, miwa ba kamar ɗakin za ka sa ɗanka a cikin, za ka aje ɗanka a ciki misali. Sai ce to yanzu eh mun aje magana an bashi, amma an ɗaura mai aure koko an bashi dama ya ci gaba da ba za a ba wani dama ya zo ba. Shine an bashi dama ya ci gaba da nema, duk wanda zuwa ce to ka haƙura an mata miji, amma ba an ɗaura ba tana da aure ake cewa ba, an mata miji. Ina fatan fahimta. To wannan abin da Bahaushe yake nufi da wannan kenan. Da haka al'adar shi baya aure da aure kan wani abin sai a ce an mata baiko. Ma'ana an ba da ita tamfa, wato an ma wani alƙawarin za a bashi. Don haka wannan abun ba ɗaurin aure ba ne. Ɗaurin aure da aka sani shine ni wane na zo siga da aka sani. Ina neman auren wance, in kai ka je neman auren da kanka kenan. Ko kuma wakili wane ni wakilin Malam Ahmadu misali ya aiko nema masa abawalicinka wance. Kun fahimta da nema sigar da malam suka tabbatar sai ce eh to ni wakilin waliyin wance na ba wani aure ka kai masa. Sai ka ce ka amsan masa. To ya halasta a wannan wakili. To wannan shi ake cewa ɗaura aure. To a wajen sa rana ba haka ake zuwa cewa ake mun zo an wani ya turo mai a nema mai izini a ba an nuna masa aure. Kaga ba aure aka ɗaura ba. Da haka wannan ba sa rana da biyan sadaki ba ɗaurin aure ba ne, ba matarka ba ce kuma ke ba mijinki ba ne. In ka lura akan haka ne za ka samu cewa in ya mutu ko ita ta mutu ana gado? An sa rana saura wata 3 a ɗaura aure sai shi ya mutu, kuma an yi sa alhajin birni ne da motoci da gidaje Abuja. Za ta ce to a bani rabona, a bani sumuni na? An taɓa yin haka? To da Sanusi Khalil da masu fita ce to kuma in aka mutu sai an ba da sumuni kima. Ina fatan fahimci wani abin. In ya mutu a irin wannan ya tafi an bashi in mai baiko da sara sai ya haɗari sai ya mutu. Za ta yi mai takaba? Tun da mata za ta ci da gado kuma za ta yi mai takaba. Ina fatan fahimta. Kuma zai ci da ita. Kuma haka muga ana yi ba. Da haka wannan ko ba wani uba dan ya sa shi rana da mijinta wanda aka sa mata rana da shi dan ya mutu zai je shi a bashi gadon matar shi ke kuma shiga takaba. Ba wani uban da yake taba haka saboda shi ma ya san ba aure aka ba, ba aure aka yi ba. Don haka wannan sa rana da baiko ba ɗaurin aure ba ne. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka sai a kiyaye. Abin da sai tambaya cewa to shi yana saduwa da ita akan wannan matsayi, tana cewa ita matar shi ne, shi ma ya san ba matar shi ba ne. Don kun ji ya ce cewa ke bari a ɗaura aure. Ko ba haka ba? Sai ce mu bari, sai ta ce ai ita matata ce. Sai ce to ya wannan auren da za a ɗaura? Kaga shi ma ya san ba ɗaura ba kenan. Har yanzu ba matar shi ba ne kenan, don haka zina suke yi. Shine magana ɗaya, ƙaulun wahid, abin da suke shine suna zina da shi da ita. Ina fata an fahimci wannan abin. Duk wanda yake haka ya zani zina ke, duk wanda take haka ta sani zina take yi. Allah shi yayi. To sai ya rage in an ɗaura aure a wannan halin ya ɗaurin auren kenan. Ina fatan fahimta. Idan har ba ciki ne da ita ba aure yayi. Ina fatan fahimta. Yana saduwa da ita fasika ce shikenan, sai fasika ce da fasiki kenan, shi fasiki ita fasika. Sai aka ɗaura aure shikenan aure yayi. Ina fatan fahimta. A mazhabin Malikiya ne suka tafi cewa a'a, aƙalla sai ta istibra'i guda ɗaya. Daga lokacin da ya sadu da ita kafin ɗaura sai an samu wata ɗaya misali interval, no ba su sake saduwa da juna ba. Ko kuma ko da bai kai wata ɗaya ba, ya zama nan sati ɗaya za ta yi abin nan, sai zama yanzu siyasa ɗaya tan, amma kuma kafin sati ɗaya kuma ta yi al'ada ko bayan sati ta yi al'ada, da ya zama daga bayan al'adar bai sa da ita ba, suka cin ɗaura aure a wannan halin yayi. Amma bil haƙiƙa shine ko da ma aka dai auren yayi insha Allah, kamar da wasu maganganu Ibn Taymiyyah suka fa'idata a cikin Majmu'ul Fatawa cewa auren nashi yayi da ita din, ba za a ce aure bai yi ba. Kun fahimta?
A nan kuma muna so mu jawo hankali, wasu ke cewa wai in aka irin wannan kuma ba aure har abada. Muna fata ku na fuskanci wannan cases ɗin da yawa. Sai wani zo ce maka, na ce ku haɗu ku yi aure, daduro da daduro. Me sunan daduro namiji ne? Shine daduro ko? To ita macen kuma ya sunanta? Daduro, daduro, duk daduro ne? To in na ce sa'adi sai a ce to ai wasu malaman sun ce babu aure har abada tsakaninsu. A wannan duk ƙarya ce kawai malam. Ko kuma sai ya kawo gida sai dangi ce ba zai aure iska ba. Kai ka ji, shi kuma ya sunan shi? Ka ji san rai ko? Wai ba zai aure iska ba. To shi da yake kwanciya da shi ya sunan shi? Wali? Ina ba babban ɗan iska kenan ko? Ina ba ta fahimci wannan abun. Iyaye su daina wannan abun. Wannan tsautsan ya riga ya faru, to kawai a gyara, a kara haɗa su su ya aure, a gyara aure je su zauna lafiya. Ta rufa mai asiri, rufa mata asiri. Kawai shikenan a zauna lafiya, ya fi zama maslaha. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah ya kyauta, wata magana ba ta faɗo dai kawai shikenan. Dan kar ta zama zari'a. Amma dai wannan shine auren su yayi insha Allah ta'ala, sai su je su tuba ga Allah madaukakin sarki, sani sun saba Allah madaukakin sarki. Su ta tuba har su mutu, dan kada jinin wannan iskancin ya biyo su gida. Safi yaya zama yan iska su ma. Sai su ta tuba. Allah mai san tuba ne. Kada wanda ya taɓa yanke tsammani da Allah zai ashto mashi saboda yana girman laifi. Kin yi laifi, kin ta fasikanci da wani saurayinki, ka yi laifi kai ta fasikanci, sai ka ji babu kyau ga haɗarin abin, to sai ka tuba. Ita ma ta tuba. Ko koma ga Allah Maɗaukakin sarki, to Allah mai yafiya ne. In dai ya garga sai kun tuba ɗin, Allah zai yafe muku, sai kuma ya gyara rayuwarku. Amma zunubi shu'umci gare shi, Allah karɓa mu da shi. Sannan muna jawo hankalin kaga iyaye kenan, kun ga me ya jawo irin wannan dogon zancen, dogon sa rana. Muna jan hankalin iyaye maza da mata, duk sanda aka zo neman aure amma maza a cikin kuɗi aka yi su kawai shikenan. Ina fatan fahimta. Ya za a ce an zo neman aure sai a ce sai an shekara ɗaya, in an gama shekara ɗaya sai a ce an ƙara wata 6. In ya sati 2 bai zo ba kuma sai a ce lafiya ma baya zuwa. Ka gani an ba sa take su ta haɗuwa kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To iyaye su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, su sauke abin da Allah bai ɗora masu ba. Duk abin da ke jan wannan abin shine magana gado, katifa, kayan ɗaki, kujeru, abin da Allah bai wajabta su ba. Al'ada ce wa'annan kayan. Ku sani ba shari'a ba ce ta zo da shi, ba mustahabi ba ne, ba ballantana zan wajibi. Al'ada ce, in kana da shi kai, in baka shi kawai zo ba shi mata ya wuce. Shi ma uba, shi ma mai auren sai ce sai ya haɗa akwati, sai ti akwati ta Malam Albani ce akwatin ma da babu ba titin da zai bi. Mai akwati mai taya ba, babu titin, mota ma ba ta da titin za ta bi ballantana shi akwatin. Shine sai a ce sai an yi wannan abin kawai. Jos nawa ne sadaki? An sa ₦10,000, to Allah sa albarka. Jama'a mutum ko mutum biyar aka haɗu shikenan, ka kira danginka na ƙauye, jama'a wance ta samu aure ga za mu ɗaura mata addu'a shikenan. Shikenan ɗaura aure, to ya za a yi shikenan, an jima ka zo ka ɗauki matarka ko kuma zan kawo matarka shikenan. Ya san da zai, ya san shi san da zai daidai. In ya ce to bai shirya ba, bari sai a ce to idan mu ɗakin shikenan. Gara a ce tana gidan shi, ta yi auren tana gidan babanta, in ma za su haɗu juna, da a ce a ba su ta zama haka nan suna dadoranci. Allah shi kiyaye. Na'am.
Malam, tambaya ta shine a nan wa'azi na Izala da ake a nan Tudun Wada.
Anguwa ko ba? Ai ana na ji wa'azin.
Yau akwai wani malami da ya zo ya bar kura, malam ya ce an mai irin wannan tambaya, ya ce wai tunda an ba da sadaki, wai daman sadaki shine aure, saboda haka in suka sadu kawai ba wani zina.
‘Yan kaya kayan malamai ne kawai malam.
Wallahi malam ya bar mutane.
Dama mutane ya lafiya kura. Ballantana mene? Ballantana ta haɗa da hauka. Dama masu neman mai kuka aka jefe da gashin awaki sai ya ɓara baki. Kun ga an fasa min kai. Ko ba haka zai ce ba? Sadaki jama'a ba aure ba ne. Don haka shi sa da yawa ake ba da sadaki ma a fasa. Cikin mu nan wa ya san iyaka auren da an biya sadaki aka fasa? Babu su da iyaka. Ko dai ta ce ta fasa ko ya ce ya fasa, kuma ba a taɓa ɗaukan wannan rabo aure ba ce.
Ina fatan fahimta, ba daidai ba ne gaskiya malaman suke ba da wannan fatawa, kuma waɗanda aka ba ta suke aiki da ita su ma son zuciya ne. Bil haƙiƙa su a zuciya sun san ba aure aka ɗaura su da wance ba. Allah ya kiyaye, zina ce kawai mutane suke suna nemo kansu matakan yin zina kawai da sunan wai aure. Allah shi kiyaye. Sannan mu iyaye mu ƙara kula da wani abun wallahi. Yawwa. Wai dan an biya sadaki, akwai wani shirme ma da na ga iyaye suna yi. Wai har wani yabo ake. Wai dan ya biya sadaki sai a ce ai kaga wallahi jinin sai haɗu shike kai ta makaranta ma. Ba kwa ganin ana haka? Sai ya zo da motar shi ya kubra sai ya shiga bim bim ta shiga, ah mama mama, ana murna ka yare na da kirki kuwa. Ko haka ake ba? Sai ya sata mota fiu sai ya tafi ya kai ta makaranta. Ko ya ɗauke ta ɗan roba roban shi fiu ya kai ta makaranta. Ah wallahi jinin sai haɗu, kaga ji wahala da yake da ta, Allah sarki. Kika sai da aka tafi da ita? Da aka ɗauke ta? Wannan diyusanci, kun san diyus? Shine rashin kishi wanda annabi ya ce ba ni ba mara kishi a cikin al'ummata. Duk wanda bai da kishi Allah ba annabi ba ruwan shi da shi. Ina fata mun fahimta, rashin kishi, yakka yakki ke shirya ta mama baby ba ba shikenan ta tafi, sai ta dawo shikenan, sai ta dawo har da tsaraba ma. Ce a wallahi kaga har da tsaraba yake bata ma. Wallahi wannan duk tumasanci ne da lalacewar tuna ta shafe mu, sannan da cakuɗayyar mu da arna. Yadda arna suke da yadda muke gani a turana duk yana tabbin mu, yana naso a jikinmu. Alhalin mu musulmai ne. Mu musulmai ne. Akwai tsarin musulunci a rayuwa, amma an sake yanzu kawai narkewa muke ta yi. Abin zai baka takaici. Kwanan nan naje yawon sallah, ma'ana naje wajen wani aboki na ake wani labari. Wani mutum ne ya ta je irin Abuja ta dawo nan, ta zo ta so ta zo da mota ta gyara gidan ana menene. Wai shi uban har murna yake. Ana abin nan wai ta yi farin jini. Shine sai wani abokin mai je wai ya ga wai da gaske ne abin da ake faɗa kan wani. Ya ce wani kaza kaza, na ce a, ya ce ai na ga wance da mota, ɗanka ba, ai ɗanka alhamdulillah Allah ya tsaya mata, na tsaya mata ni ma fa. Wai shi ma ya tsaya mata, kuma ba aure ta ba, aiki ta samu a Abuja ba, ba wani kamfani ta buɗe ba, ba a'a ta je ne kawai Abuja ta dawo da wani abun, kuma shi murna ke wai har tuta ke wai ya tsaya mata. Irin iyayen da ake da su kenan. Da haka in kaga ƴan iskan yara, akwai ƴan iskan iyaye a yanzu. Akwai ƴan iskan yara, akwai ƴan iskan iyaye wanda suke ingizawa. A da talauci bai sa mutum irin wannan abun. Na tuna malami da ƴar shi ta wani mutum dattijo ne a wani gari, da ƴar shi ta fita yawon dandi. Ta je yawon dandi ta gama ta dawo gida, ta zo da atamfofi da akwatuna da kayan arziki. Aka ci ga wancan nan ta zo, ce ba gidan shi ba, ai ba ƴar shi bace. Wallahi ya ce ba ƴar shi bace. Aka yi sama aka yi ƙasa, ita kuma ta gaji da dandin, amma ta ɗebo kuɗi daga Legas ta dawo. Ya ce ba ƴar shi bace. Aka yi hausan mu aka ce wani bala'in ya taso. Ya nufin ƴar shegiya ce kenan. Nan da nan aka je aka samu liman nagari. Liman iyaya kaza da kaza. Wance ya ce a liman ya taso. Kun san bala'i sai bala'i ya taso kuke neman limamai. In daɗi ya zo kowa sai ya koma gidan shi kaɗai, ko ba haka ba? To aka je aka daddare aka sako liman ya taso da ya zo, assalamu alaikum malam wani ya kaza kaza, ce a shi ba aishi bace. Aka ce wance ce fa, ce ba aishi bace. Aka ce aka yi to yanzu ya da aka zo da ƙyar yadda aishi ce ita ce wance ɗin. Ce to yanzu an yadda shi kenan da Allah ta ce shi ba za ta ba dai gidan shi ba. Aka ce ya ce to zai iya shiga gidan shi, amma waɗannan shegantakar da ta zo da su kuma aka ce bai da komai, ta san inda ta da su, amma dai ba gidan shi wannan kayan haramun da aka zo da shi. Aka ware kayan haramun za a shigo, za ta shigo ce a kayan da ke jikinta ma na haramun ne. Ke wance kira sunan uwarta ta ɗauko mata atamfa da zani, ta tsaya a zaure ta cire ta jefar da su can, ta shiga da kayan halas gida, amma wancan ba dai gidan shi ba. To kagan da ake mutanen da kenan, wanda su ne mutanen Allah. Amma dai za a zo da kuɗi da kawai shi kenan maganar mutane an gama burgewa kenan. Allah mutane mu kiyaye, ko ban duniya akwai lahira, kuma lahirar nan gaskiya ce. Za a yi hisabi ɗaya bayan ɗaya. A matsayinka na uba za a yi maka hisabi kan 'ya'yanka, a matsayinsu na za a masa hisabi akan iyayensu. To ku sani akwai wata huɗu ba kwanakin ba, ban san wace ce dai muka yi magana kan wannan abun ba, haƙƙoƙin iyaye da haƙƙoƙin 'ya'ya.
Yawa, kowane da haƙƙi da Allah ya ɗora a kai. To wallahi ku kiyaye. In ba haka ba kan ma kai auren. Ka zauna kawai ka haihu, kuma kakan ga kallon 'yan matan mutane a titi karfa kanka. Ina fatan fahimta. In kuwa ka ka aure, to wallahi ka san akwai responsibility a kanka. Ka haifa, dole ka kula tarbiyya iyayenka. In kai iyayenka bai yi wani, to wannan kuma Allah ya gani. Amma in za ka yi tafiya 100 ne, kai 70 ka tsaya, Allah zai kama ka, misa ba kai 30 ɗin ba. Ka yi 100n da kai 100n sai zama ba a ci nasara ba, to wannan baka da haƙƙi akan wannan abun. Allah ya sa mu dace, Allah tsare mu, kuma Allah shirye da mu, Allah shirye mu da zira dukkan musulmi. Na fatan Allah shirye da mu gaba ɗaya. Masu fama da fitinar ƴaƴa irin waɗannan da kuma irin fitinu, Allah mana maganin sa haka. Allah shirye da mu gaba ɗaya. To inda ba manta muna kitab badal khalqi, babu ke zikirin mala'ika ko? Je mun kwana hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, inda yake cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya so bawa sai ya kira mala'ika Jibrilu, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu cewa ina son wani, kai ma ka so shi. Sai mala'ika Jibrilu so shi, sai kuma ya shela a cikin mala'iku cewa Allah na son wani, kuma ku so shi. Sai zama dukkan mutanen sama ko halittun da ke son mala'iku kenan sai su wannan mutumi din, sai a bayan ƙasa kuma Allah ya sa masa ansuwa. Wannan shine wannan hadisi. Amma ruwayar Imam Muslim kuma ta ƙara da ƙarin cewa idan Allah ya ƙi wani mutum a duniya, haka shi ma Allah ke masa. Sai ya kira Jibril, ce Jibril ba na son wani, kai ma ka ƙi shi. Sai ya ƙi, sai ce mala'iku eh to Allah bai san wani, kuma ku ƙi shi. Sai ya ƙi shi. Sai ya kira sai a kira to sai a bayan ƙasa kuma sai a mene? Sai a sa mashi rashin ansuwa cikin mutane din. Sai ya zama bai da amsuwa, yana ta wani ƙoƙarin sai an san shi, sai an yarda da shi, sai an yi kaza, sai ga Allah bai sa mai amsuwa din ba. Allah bai sa ba. To je mu yi sharhi akan wannan, kada wani ya ruɗu cewa a'a cewa aka yi wani zama da yana da followers, yana da mabiya, yana da popularity. Wannan ba shi ke determine soya ba. Ana maganar a wajen mutanen kirki tukuna. Sai Allah ya sa maka amsuwa a wajen mutanen kirki, mutanen Allah, sai zama suna ƙaunarka bayin Allah. To alama Allah an sa kenan. Ina fatan fahimta. Yawwa, amma sai mutum bai da aƙida ta kyau, bai da aƙida ta gari, bai da mu'amala, bai da ibada, bai da kaza, sai kaga followers suna bin sa. In ka je kallo da kyau zaka duk ire-iren shi ne suke bin shi din. To ba irin wannan ake magana ba. Kuna fata, ana fatan fahimta. Ana magana waɗanda mutanen ke shi sa zaka ga annabawa ai ba Allah bai san su ba ne. Annabi Nuhu, annabi Lut, Annabi Ibrahim, annabi kaza, mutum ne suka bi su. Ce nake mala'u da ke lokacin sun fi su followers. Eh? Sun fi su mabiya, sun fi su popular, ko ba haka ba? To amma su wancan Allah ke so koko shi wannan annabi da ke da ƴan jama'a ƴan kaɗan? Me ƴan jama'a ƴan kaɗan ɗin. Ashe kakka ruɗe mabiya ɗin nan gaba ɗaya. Kar kuma dan wai ka ce kai ma ka mutane su so ka wai dan ka gane Allah na son ka, kai ma sai ka kai wani abu sai an gane kai. A kai Allah ne ke amsawa, in ya ga dama ya sa maka ansuwa da ƙauna a cikin mutane ɗin. Ina fatan fahimta. Wani sunan shi zaka ji kawai sai ka ji kana ƙaunar shi. Wani kuma sunan zaka ji kawai sai ka ji kana ƙyamarsa. Wani ma karatu zaka ji na sai baka haushi. Ina fatan fahimta. Yana ta ƙoƙarin sai an san shi, sai an yi, sai amsa, amma ba za a amsa ba. Da ya fara sai ka ji ana ƙyamar shi. An yi haƙi amsuwa ɗin a cikin zukatan mutane saboda Allah bai amshe shi ɗin ba. Wani kuma ɗan abin da ne kawai da tabe yana ganin ba ma komai ba ne, sai ga kuma Allah ya sa mai amsuwa ɗin. Ina fatan fahimta. Don haka kamar na faɗa muku jiya, manaɗu shai shine mene? Al-imanu, al-ikhlas was sunna. Shine mutum ya aiki da ikhlasi kuma ya dace da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan kai da damu da komai ne Allah zai, in Allah ga dama ya sami ansuwa ya bayyana a cikin mutane, bai gana shikenan sai ga ba haka Allah zai bayyana da shi din ba. Allah samu dace. To malam sai yake cewa qala haddathana Muhammadu qala haddathana Abi Maryama qala akhbarana Layth qala haddathana ibn Abi Ja'far an Muhammad bin Abdurrahman an Urwata bin Zubair an Aisha radiyallahu anha زوج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول إن الملائكة تنزل في العنان وهو السحاب فتذكر الأمر قضي في السماء فتسرق الشياطين السمع فتسمعه فتوحيه إلى الكهان فيكذبون معها 100 كذبة من عند أنفسهم. Imam Bukhari ce haddathana Muhammad, ya ce Malam Muhammad ya ba mu hadisi. Ma shi ce wannan Muhammad ibn Yahya az-Zuhali ne.
Muhammad ibn Yahya az-Zuhali ɗaya daga cikin suwaye manyan malaman Imam Bukhari. Amma tun da yake kawo shi a cikin Sahih Bukhari baya kiran sunansa yadda zaka gane karara. Sai dai ce haddathana Muhammad, ba zai ce Ibn Yahya az-Zuhali ba. In ma zai danganta, sai danganta da wani kakan shi can. Dalili kuma saboda baƙin jinin da Muhammad ɗan Yahya az-Zuhali yayi ne sakamakon wani matsala da ya fa tsakanin shi da Imam Bukhari din, tsakanin malami da ɗalibinsa. Allah ya sa wa ɗalibin amsuwa fiye da malamin, sai kuma ƙyashi ya ɗan shiga tsakani. Har ya kai wani ƙoƙari ƙoƙari aka raba Imam Bukhari da ƙasar Naisabur. Shi malamin Naisabur ne, saboda yana kusa da gwamnati aka kore shi Imam Bukhari da ƙasar Naisabur da wasu awar gaba kuma yi ta kuka da nadaman me yasa yi haka din. To sakamakon wannan tunda Allah ya sa Imam Bukhari alqabulu fil ardi, ko ba haka ba, sai zaman aka ce Muhammad ya sai wani suna kyama. To kuma shi ya san fika ne wannan, kuma ta ɗabi'a ce ta shedan ta shiga cikin zuciyar shi, wadda kuma ya tuba akan ta, yayi nadama akai. Kun fahimci wani abu? Shi yasa sai ga kawo dan kawo su ce a hawa ne an mu ba ma shade sauna. Shi yasa kun gane ko cin mutuncin malamai matsala ne. Domin sanda kake cin mutuncin malam kake tozarta shi, kai baka san illar da kake wa kanka kake wa addini ba ne. Kana rusa addinin musulunci ta hanyar shi wannan mutum. Yanzu misali masu zargin malam Albani ce Albani ba khawarije ne. Ina fatan fahimta. Albani ma bai taɓa yin sunna ba. Malam Jafar Bukhari bai taɓa yin sunna ba. Malam Idris Al-Aziz Bauchi bai taɓa kaza da kaza kaza. Ba san illar da suke musulmi. Ma'ana cewa suke fa karanta da waɗannan malamai suke shine condemn addinin saurayi, addinin amfanuwa da wannan ilimin mutanen nan. Suna tamfirin mutane daga mene? Daga waɗannan mutanen ne. Kada a ci albarkacin ilimin su kenan. Kun fahimta? Allah shi kyauta. To malam ke cewa haddathana Muhammad, Malam Muhammad ya ba mu hadisi, qala haddathana ibn Abi Maryam, ibn Abi Maryam ba mu hadisi, qala akhbarana Layth ya ba mu hadisi, qala haddathana ibn Abi Ja'far, ibn Abi Ja'far mu hadisi, an Muhammad bin Abdul Rahman, daga Muhammad dan Abdurrahman, an Urwa bin Zubair, gabar Urwa dan Zubair, an Aisha radiyallahu anha, da Aisha Allah kara mata yadda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annaha sami'at rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, taji manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi yana cewa innal mala'ikata tanzilu fil ana, lalle mala'iku suna saukowa a sararin samaniya, wa huwa sahabu, su ne giragizai, wato nan sama da kake kallo can kwalkoluwa, to mala'iku suna saukowa. Wannan sama da muke gani da ake cewa an je duniyar sama, a wannan wasu giragizai da wasu halittu ne ake zuwa, amma can sama kwalkwoluwa ɗin nan, a to waccan sama mun karanta a baya wanda sai an buɗe ƙofa ma ba ma dama mutum ya shiga tukuna. Ina to mala'iku ba can cikin saman ba, wannan inda muke kallo sama din sai sauko suna shawagi, wanda wani assignment ne Allah ya ba su, wala alam. Tasbihi suke kuma suna kai ga suna tattaunawa. Shine sai ce fa tadhkurul amra qudiya fi sama, sai su ambaci al'amarin da aka hukunta a can sama in an buɗe an shiga kenan. Kun fahimta? Suna da labarin me ya faru a can, me za a yi bana, waye zai mutu, waye zai arziki, ina za a yi haɗari, ina za a yi, ina za ka, sai su ji wannan labarin. To in malakan suka tattauna wannan magana din, fatasriqu shayadinu sam'a, sai shaiɗanun aljanu sai su saci magana ta wayannan mala'iku din, sun ma suna shawagi a sama din, da sun ji fatasma'u sai ta ji, fatuhi il kuhan, sai su wahayin wannan magana zuwa ga bokaye. In suka ji kalma ɗaya cewa za a yi fari a bana a gari kaza ko a ƙasa kaza, misali kenan, kawai sai zo ce to kai boka, eh, albishirinka goro, bana za a yi fari, mun jo daga mala'iku, mun jo wannan zancen daga sama. Fa yakdhibuna ma'aha mi'ata kadhiba, sai boka sai su faɗi cewa to jama'a, ƙasa kaza ƙasa kaza za a yi fari, amma za ku gani abin da muka gaya muku, san mu ba wasa ba ne. Ina fata an fahimta, saboda yana da ƙin wani abin zai faru, ko ba haka ba? To nan kuma sai ce wani zai mutu, wani in bai same mu ba mun daidaita mai lamari kasuwancin zai lalace, idan kaza, sai haɗa da ƙarya guda 99 ko guda 100. Ina fata an fahimta. Sauran guda ɗari na menene? Na kasuwa ne, na cin arziki ne kawai, ƙarerai ne kawai. Min inda anfusihim, a nan za su ƙirƙara guda 100 sai su jona da wancan gaskiya da suka jo daga sama. Ina fata an fahimci wannan hadisi din. Mahallin shari'a cikin wannan hadisi din shine cewa innal mala'ikata tanzilu fi ana, ma'ana mala'iku suna sauka a wannan, akwai mala'ikun da na Allah ne tunda aka yi su kuma a nan suke shawagi a nan sararin sama. Jama'an fahimci wannan abun ko?
Amma ya zuwa yanzu tunda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an rufe wannan damar ma. Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, suka ce da suna tattakawa su hau su hau saboda su sato magana. Faman yastami'il ana, amma yanzu duk wanda ya je ce zai ji satan magana, ya ji lahu shihaban rasada, zai samu yula garwashin wuta yana jiran shi. Ina fatan fahimta. Da haka idan suka je saboda naci suna zuwa, idan suka taka suka ce a wulgo su da wannan yula, kana ganin fiw ta wuce haka, wani ya rushe, wani ya makance, wani ya kakkare, haka take masu. Amma dan naci ba su daina ba, Allah shi kiyaye. An rikita sama saboda kada a rikita wahayi ma wani ce yana jin wani abu, an rufe ta gaba ɗaya ba dama wani je. Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Ahmad bin Yunusa qala haddathana Ibrahim bin Sa'd qala haddathana bin Shihab an Abi Salamata wal Agar an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا كان يوم الجمعة كان على كل باب من أبواب المسجد الملائكة يكتبون الأول فالأول فإذا جلس الإمام طووا الصحف وجاءوا يستمعون الذكر. Bukhari ce haddathana Ahmad bin Yunus, Ahmad dan Yunus ya ba mu hadisi, qala haddathana Ibrahim, Ibrahim dan Sa'd ya ba mu hadisi, qala haddatha bin Shihab, Ibn Shihab ya ba mu hadisi, an Abi Salama, daga Abu Salama, wal Agar, daga Agar da Agar, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda ce, qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, idza kana yawmul juma'ati, idan ranar juma'a ta zo, kana ala kulli babin min abwabil masjidi, sai ya zama akan kowace ƙofa daga cikin kofofin masallaci akwai almala'ikatu, mala'iku, yaktubuna al-awwala fal awwala, suna rubuta waɗanda suka zo na farko sai na farkon farko. Ma'ana wayannan suna rubuta wato waye fara zuwa, sannan sai waye fara zuwa bayan wane, sai haka za a rubuta, suna da file da suke rubutawa. Ina fatan fahimta. Yace fa idza jalasa al-imamu, idan liman ya shigo masallaci zamna a mumbarinsa, ɗawo suhufa, sai su naɗe takaddun da ake rubuta attendance. Ina fatan an fahimci wani abun ko? Sai su mine, sai su ɗau, shine ɗawau, sai su naɗe wannan suhuf takaddun. Waja'u yastami'una dhikra, sai zo suna sauraron azzikir. Me azzikir? Shine al-khutba. Ina fatan fahimta. Shi yasa ake so lokacin da liman ke huɗuba ya ringa mis da aya da hadisai da kuma salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka zo kai ta zuba mana labari ba, kai ta zuba mana larabci, kana ta gwalangwaso a larabci. Ka san wani kaji huɗuba sai ga kaman adab yake yi, ko ba haka ba ne ba? Sai ka kaman adab yake kawai yana ta wani gwalangwaso larabci. Kai, sako ake so ka faɗa wa musulmi za su yi, me ya kamata su ƙudurce, me ya kamata su yi, shine ake huɗuba malam. Na ruwanka da larabci? Ko za ka ci karo da nahu kai ta cin, amma dai saƙo ya isa. Ina fatan fahimta. Shi yasa duk wanda zai huɗuba a masallacin juma'a kamata ya yi tunani kyau kafin huɗuba yi. Ba kawai zai je ga wani yana karatu ne kawai sai ga wani darasi ya ba sha'awa ba, ko wata matsala sai ya zo akan ta. Yanzu misali ana fama da fari, ana fama da yunwa, kai kuma ka karanta kawai falsafa, ka karanta wani karatu wanda ya baka sha'awa na adabi, sai ka zo kawai ka ta mutane ya kamata a yi adab, a iya kaza, kai ta huɗu ba akai. Kaga irrelevant, babu relevancy a cikin lamarin. Amma zo ka tara mana zan ke cewa an fi kofi sabilillahi. Ina fatan fahimta. Wanda ya ce da dukiya Allah zai saukar da mala'ika, Allahumma adimin fiqan khalafan. Sai ka jawo hadisai da suke karantar da kwadaitar da mutane ciyar da alkhairi. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka ake huɗu ba abin da ya shafi mutane. Amma ba ka je ka ɗauko huɗu ba kawai ba ta da alaƙa da mutane ka ta zuba masa ba. Allah shi kyauta. Wannan kuma yana kwaɗaitar da mu jama'a mene? Saurin zuwa masallaci. Kun fahimta ko? Sannan wannan yana karantar da mu cewa idan abin da ake so sanda ake huɗuba, ba ma ake so bai zama wajibi, sanda ake huɗuba kowa ya shiru. Dan an ce fa idza jalasa al-imamu tawu sahufa, idan limai zauna sai su naɗe tabarmin su, takaddun. Waja'u yastami'una dhikra, su ma zo suna sauran wa'azi. To abin da ake so sanda ka zo masallaci liman na huɗuba baya halarsa ka ƙarshe open, sai in abin ya shafi huɗuba kai da liman ne. Liman ya ce wani ba haka aka yi ba, sai ka ce haka yake malam.
Dan ya halasta ana huɗuba liman ya magana ko? Ce Abdul Halim, eh, ran nan da aka je kaza kaza ba kaza haka ba, suka ce ya algafa ta malam, haka abin yake. Ina fatan fahimta. Tashi ka ba wannan, to wannan in instruction ne liman ne, babu laifi ka wani abun. Ko wani abu jalal ka ce algafa ta malam, eh, to fa waje na ga wasu ba mu amintu da su ba a wajen nan fa, sun zo da wasu jakunkuna baƙaƙe sun fakin a can wajen misali. Ina fatan fahimta. To irin amma kawai ka ce wani eh, nawa ma aka taya mashin ɗin nan, roba roban nan naka ni kaza kaza, kai yarinyar nan ba ta da mutunci, ta bata cinikin nan wannan, to kai watsi da juma'a ka gaba ɗaya, haka annabi ya faɗa. Ina fatan fahimta. Don haka jama'a, sanda ake huɗuba baya halasta kai magana da wani ko yi magana da kai. Kuma in ka ji wasu suna magana karkace su yi shiru, kai ma kai shiru. Ce da Allah jama'a kun ga ana huɗuba ne, ku yi shiru, a ba kai gwaninta ba, laifi kai. Ina fatan fahimci wannan abun. Kai ma ja baki kai shiru kawai. Kana ce masa an sit, kai ma fa kalla gauta, kai ma kai lagau. Allah shi kiyaye. Bukhari ce qala haddathana Ali bin Abdullah qala haddathana Sufyan qala haddathana Az-Zuhri an Sa'id bin Musayyib qala marra Umar fil masjid wa Hassan yunshidu faqala kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka thumma iltafata ila Abi Hurairah faqala أنشدك بالله أسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أجب عني اللهم أيده بروح القدس ثم قال نعم قال نعم. Imam Bukhari ce haddathana Ali bin Abdullah, Ali dan Abdullah ya ba mu hadisi, qala haddathana Sufyan, ce Sufyan ya ba mu hadisi, qala haddathana Zuhri, Zuhri ya ba mu hadisi, an Sa'id bin Musayyib qala, sai dan Musayyib yake cewa marra Umarun fil masjidi, Sayyidina Umar dan Khattab Allah ƙara masa da ya wuce masa, ya wuce a cikin masallaci, wa Hassanu yunshidu, alhalin Hassan dan Sabit yana rera waƙa. Kun fahimta waƙa ko waƙe? Yana rera waƙe kenan a masallaci. Ina fatan fahimta. Fa qala, sai Umar sai ya ce da shi me wannan abin da kake haka? Ma haza? Ya harare shi haka. Mukan ta a can ba kitabul juma ko ba haka ba? Ya harare shi, shine sai shi Hassan sai ba da amsa. Yace to ai kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka. Na kasance ina rera waƙe na a cikin shi masallacin, wa fihi man huwa khairun minka, alhalin a masallaci akwai wanda ya fi ka alkhairi, ya fi ka riko da addini, dan shi zo da addinin ma. Ina fata mun fahimci wannan abin. Ka kama Umar ya ce to waye shaida ka akan haka? Thumma altafata ila Abi Huraira, sai Hassan ya waiga ya kalli Abu sai na Abu Huraira, fa qala sai ce an shuduka billah, ina gama ka da Allah ya kai Abu Huraira, asmi'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, shin ka ji manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana cewa ajib anni, ka amsa min zamban da Qurayshawa suka yi min. Qurayshawa sun waƙa sun zambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sai ya ce to Abu Hassan kai kuma ka ba su amsa. Kun fahimta? To Hassan yadda suke faɗa suka ce shi ba Qurayshi ba, naka bai san nasaba sosai ta Qurayshawa ba. Sai annabi ya ba da cewa to je samu ka sani kamar Abubakar Siddiq nasaba ta Qurayshawa, a gaya mashi komai da komai. Dai zo ya ba da amsa gaggarin yankar Qurayshawa ya haɗa har da manzon Allah ya yanka, tunda wuƙa shi kaifi ne da ita. Wuƙa ba wai ta baki, ina fatan fahimta. To shine sai a gaya masa, shine sai yake cewa to ka amsa mu. Wasu na cewa Hassan dan Thabit yana da tsoro, ina fatan fahimci wannan abin. To ya Allah dai wasu malam kuma suna inkarin ita wannan magana din. Akwai wani bahasi da karanta amma na manta taƙiƙin sa gaskiya, abin da ya rinjaya wannan kisa da ake sawa ta san ta raunin sa bata tabbata ba gaskiya. Ina fata mun fahimta na wannan tsoron nasa. Sai dai annan annabi ya ce mashi Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus, Allah ka karfafe shi da ruhul qudus. Ma'ana saboda mene? Shi ma sai samu ƙarfin gwiwa na yin zamban, shi ma ya sani mala'ika na tare da shi, kada in ya kama hanya zuwa maka ji tsoron za su ko tare shi mai wannan abin. Kuma tsoro gaskiya ne, ba wanda bai tsoro a cikin mutane. Ina fatan fahimta. Yawa Allah shi kiyaye. To muhallin shari'a cikin wannan hadisin alaka da babu shine cewa ayyiduhu bi ruhil qudus, Allah karfafe shi ruhul qudus. Wane ruhul qudus? Shine wane? Mala'ika Jibrilu ko? Allah ya sa mai suna da kaga sunan shi Jibrilu, kuma Allah ya ce shi ruhul qudus. An ce da shi ko mene? Bannan madayin thumma amin ko? An kira shi mene? Al-amin ko? A cikin social ara an kira shi da me shi ma? Nazala bihi Ruhul Amin. To duk suna ne na mene? Mala'ika Jibril. Da haka cikin mala'iku akwai wanda suna da sunaye da aka sani da kuma aiki na musamman da aka sa su. Kamar shi mala'ika Jibril, ga sunan shi a mala'ika Jibrilu, Ruhul Amin, Ruhul Qudus, Al-Amin, duka ana ki Allah ya kira shi da wannan sunaye din. Kamar mala'ika Mika'ilu da Israfilu duka suna da sunaye da kuma aikin su, da Khazinun Nari da waye duka suna, wasu kuma ba su da sunaye amma dai an ambace su. Allah sa mu dace. Wannan kuma yana karantar da mu kenan a cikin tafiyar mu ta Ahlus Sunna dole a samu masu waƙe, a samu mawaƙa waɗanda za su waƙe addini, su waƙe halaye na gari, su zambaci kafirci da shirka da bid'a, su zambaci mugayen halaye. Ana buƙatar haka ɗin, sai dai shagala ne ba yi. Dole a samu ƙwararru masu fasaha a cikin ku da sun ga wannan abin. Yawwa, ana waɗa ba ku ga ba har daga cikin abin da ya yi ci kamfen ba, har da waƙe-waƙe da aka ce a lokacin mawaƙa sun taimaka mai kamfen. Ba ne dai duk waƙa mai waƙa dai ba za ta ci ba. Duk ku gama ba Rarara kuɗin ku za su rare su bi rariya. Allah kuwa yanzu magana kawai gaskiya da gaskiya ne, malamai ne kawai za su yanke hukunci cewa ga wanda za a yi kawai shikenan. Su kuma malamai suna ta nazari, wasu na can Saudiya suna ta addu'a, Allah saka musu alkhairi. Na ga su Malam Amin Daura da Malam Ibn Usman suna ta kwarara addu'a malam. Wai kuma gobe wani sai zo ce wa'annan wai suna nema su tada hankalin ƙasa. Wanda su in ma suka zo ka zo gaishe su, abin da su Malam Ibn suna cewa sai sun ga maka to nauyi ne, alƙawari akan ka faka wa aje Najeriya addu'a. Allah ba ta ma lafiya. Amma a wajen hukumomin tsaro hayan suna kallon wani a matsayin threat. Kaga rashin iyakar tsaro ma a Najeriya kenan. Allah da shi kyauta. Malam shi qala haddathana Hafs bin Umara qala haddathana Shu'ba an Adi bin Thabit an al-Bara' radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Hassana hujuhum aw hajim wa Jibril ma'ak. Malam ce Hafs dan Giyasin ya bashi hadisi, qala haddathana Shu'ba, ce Shu'ba ba mu hadisi, an Adi bin Thabit ga dan Thabit an al-Bara' radiyallahu anhu, gabara Allah kara masa da qala ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhujuhum, ka zambaci Qurayshawa, aw hajihim, ka zambace su. Ina fatan fahimta, da uhujuhum da hajihim dukkan su ma'anar su guda ɗaya. Wa Jibrilu ma'aka, malaka na nan tare da kai, malaka Jibril na nan tare da kai. Jama'an fahimci wannan abun ko? To kuma Hassan ya iya yin shi gaskiya wajen ba manzon Allah kariya din. Ya yi baitutuka da yawa waɗanda sai da suka sa waɗanda suka yi su Abu Sufyan da suka yi zambacin manzon Allah sai da suka fitowa, suka daina fitowa dandali saboda waƙen da Hassan ya masu. Ina fatan fahimta. Kuma abin da ya faɗa, prediction da yi, sai kuma Allah ya tabbatar da shi. Adimna khailana illam tarawha tuthiru naqa maw'iduha kidawu yubarina al-asinata mus'idatun tulattimuhunna bil khumri nisa'u. Ina fatan fahimta. Ye dogo waƙa ce yake faɗa, yake cewa lalle za mun asara dawaki mu kenan idan ba ku gan mu a cikin garin Makka ba. Za mu zo garin Makka mu kawo muku farmaki, kuma duk ɓoyewa za ku yi ku shige ƙarƙashin gadon matanku. Wanda za su yi ƙoƙari faɗa da mu su ne matanku, za su ɗan kwali suna dukan dawakin mu. Ina fatan fahimta. Kuma abin da ya faru kenan, da annabi ya zo fato maka duk ba kowa suka kulle gida baram baram aka kulle, ke e ɗauko buƙatan bargon nan barin shi ke ƙarƙashin an zo ke ce ba na nan, duk suka ɓaɓɓoye. Amma da yake ka san manzo na manzon rahama ne, in ji Bashir dan Musa ko, da annabi sai ce to man dakhala man aglaqa babahu faqad, wanda ya rufe ƙofar gidansa wannan ya tsira, wanda shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya zo masallacin Ka'aba ya tsaya a wajen shi ma ya tsira. Duk annabi ya ce duk wanda ba za a taba su ba. Sai daga baya aka ce to duk su fito, aka ce to suka aka assembly, to ku ga ku da Allah ya haɗa mun ku a gaba, za ku yi faɗa da sojoji da ba za mu iya ba, to ya za a yi? Me matsayin ku kenan? Kun zama bursunan yaƙi kenan fa, duk kun zama bayi. Suka ce to ai abin da muka sani kai akun karim wa ibn akin karim, kai dan albarka irin albarka, mun san albarka ce za ta biyo baya. Annabi ce to shikenan, tunda kun yi fadaci, idhabu fa antum tulaqa, duk ku je kuna cikin yancin ku, ba wanda aka kama matsayin bawa ko a ce a ci dukiyarsa. Ina fata mun fahimci wannan abun. Don haka in ba manzo Allah ke wannan, ai in kai ne kace ko dai dan ramawa na yi ina wane, ko ba haka ba, dama ka fai kaza ka zaki lokacin nan ko dan lallasa shi. Amma manzo Allah sai ce duk ku tafi an ƙyale ku, sallallahu alaihi wasallama.
Malam ke cewa qala haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Jarir wa hawwala sanad qala haddathana Ishaq qala akhbarana Wahab bin Jarir qala حدثنا أبي قال سمعت حميد بن هلال عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كأني أنظر إلى غبار صادع في سكة بني غنم زاد موسى موكب جبريل. ما بخاري حدثنا موسى بن إسماعيل مالا موسى بن إسماعيل يا بام حديثي قال حدثنا جرير مالا جرير بن عبد الحميد يا بام حديث وحول سند ya sake canza hanya ya ce haddasana Ishaq mal Ishaq ya ba mu hadisi dan Rawiya kenan qala akhbarna Wahab Ibn Jarir Wahab dan Jariru ya ba mu hadisi qala ya ce haddathana abi babana Jarir ya ba mu hadisi shi kuma ce sami'tu Humayd bin Hilal ya ji Humayd dan Hilal an Anas bin Malik Anas dan Malik radiyallahu anhu Allah kara masa yadda ya ce ka anni anzuru ila gubarin sadin yanzu da ke ba ku firan nan kamar a idona ina gano ta ƙura gubar shine ƙura sadi'un wanda ya keto ya keta haka sama wanda sada kun fahimta kun san sado shine idan rama hantsi haka za ga wani haske ya keto haka sai ka ga wani tsako tsako tsaki tsaki haka ko ba ka ba shi to ma'ana yana fin ƙura ta keto daga ina sai ce min fi sikati bani gunmin a anguwar ƙabilar Banu Gunim a cikin Madina ne ƙabilar Ansarawa ne a daidai wannan wajen sai ce sai ga ƙura ta taso a wannan anguwa ɗin zada Musa sai Musa ibn Ismail a Tabuzaki sai ya ƙara cewa mawkiba Jibril a tashi ya rubuta wannan hadisin kenan sai ce mawkiba Jibrila wato wajen tawagar mala'ika Jibril mawkib shine tawaga zuga kun fahimta ta Jibrilu. Ma'ana abin da yake cewa shine a garin Madina sanda za a je wannan yaƙi na Badar ne ko wani ne sai ga mala'ika ya ga unguwar suwa da ga wata ƙura a irin shi ta tashi ta turnike ta yi sama kun fahimta shine sai ce to wannan ƙura da tashi ba wasu ba ne shine tawagar mala'ika Jibrilu ce. Ina fatan fahimci wannan abun. To mahallin shaɗa babin shine cewa an kira maukiba Jibrilu tawaga kenan manzon Allah mala'ika Jibril za a je yaƙi. Kun san Allah na da mala'iku da aje masu taimakon musulmi za a je yaƙi. Suratul Al-Imran me Allah ke cewa ne? Hadha yamdidukum bi khamsi min khamsati min khamsata alafin min malaikati munzilina ko wala in tasbiru tattaqu la yadrukum kaiduhum shay'a. Yawwa bi khamsata alafin malaikati musawwimina Allah ce zai aiko da mala'iku guda 5,000. To waɗannan mala'iku suna nan titir suna taimakon musulmi in dai suna kan hanya. Ina fa to waɗannan mala'iku waye kwamandan su? Shine mala'ika Jibrilu. Kaga na ga cin aikin sa bai da isa sako shine taimakon annabawa taimakon masu gaskiya akan duk inda za a yaƙi. Ko idan za a yaƙi da musulmi za a yi taware tsakanin musulmi da kafirai sai Allah ya taimake mu. Tunda har yanzu a cikin musulmi ba mu lalace gaba ɗaya ba. Har yanzu ba mu lalace ba. Ibn Usman ke ba labari a wannan aikin hajjin da aka yi wani Alhaji wani bahaushe Alhaji dan Najeriya ya tsinci dala 6,000 ko 6 ne da wasu kuɗaɗe nerori ya zo yana cewa da Allah ga kuɗi ya tsinta ya za a yi da su yana tambayar malamai. Kaga ashe duk lalacewa da aka yi har yanzu akwai na Allah kenan. Da yawan suka tafi aikin da Allah ne wani saboda sha'awa har miliyan sama da 5 10 ya biya saboda shi ma ya je dai aikin hajjin nan saboda sabo akwai na Allah. To har yau in za a yi insha Allah sai kaga Allah ya taimake mu. Wannan mala'ikun sanan stand by na taimakon musulmi ne in za a yi yaƙi. Amma jagoran shine wane? Mala'ika Jibrilu. Allah sa mu dace. Abin da ke tambaya zaka yi cewa to shi Anas ya aka yi ga mala'ika Jibrilu sauran da na mala'iku? Sai aka ce a'a abin da ya faru annabi ne ba su labari shi sa hikaito. Amma ba ka ba ya ganin mala'iku ballan abin nan. Kun mun ci karatun? To Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Farwa قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن الحارث بن هشام سأل النبي صلى الله عليه وسلم كيف يأتيك الوحي؟ قال كل ذلك يأتيني الملك أحيانا في مثل سلسلة الجرس فيبسم عني وقد وعيت ما قال وهو أشده علي ويتمثل لي الملك أحيانا رجلا يكلمني فاعي ما يقول. Bukhari ce haddasana Farwa, malam Farwa ya ba mu hadisi Qala haddathana Ali bin Musir, dan Musir ya ba mu hadisi, an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa, an abihi, daga babansa, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yadda, annal Harith bin Hisham, lalle Ahar dan Hisham, sa'ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ya tabi manzon Allah, kaifa yatikal wahyu, yaya wahayi yake zuwa maka? Qala, sai ce, kullu zalika yatini, dukkan wayannan hanyoyin zan ambata maka suna zuwa min. Yatinil malaku, mala'ika kan zo min a hayano lokaci, fi mithli salsalar jarasi, kaman ƙarar ƙaraurawa akan dutse. Salsala, an fahimta ko? Ƙara na jars, wannan me jars, ƙaraurawa haka zai zo. Ma'ana idan wahayi zai zo masa kan faji mene wannan kyar, kaman ƙara ƙaraurawa tsarka akan dutse haka. To zai fajin alamar ready cewa shirya kenan, mala'ika na zuwa masa. Yace fa yusamu anni, sai a kwaramiye daga gare ni, wa qad wa'aitu, alhalin na kiyaye abin da aka gaya min. Shine fa yusamu anni, sai a yanke da gare ni, a kwaramiye yanayin ya fita, ma'ana canza daga yanayin wannan hali din, alhalin mene na kiyaye. A farkon Bukhari, na jin hadisi na uku ne a cikin Bukhari wannan hadisin ko? Eh, wa cikin farkon Bukhari ya ce in aka zo wani, Aisha ke cewa a ranar zaga in wannan wazi zai zaga manzon Allah yana zufa, ya jibi, goshin shi yana ta zubar da zufa haka. Idan ya jingina kafar shi a jikinka, sai kafarka ta kusa gurgujewa saboda nauyi. Ina fatan fahimta. Allah ya mu dace. To sai ya ce kala, sai ce wa huwa ashadduhu alai. To irin wannan sigar ta zuwa wahayi din shine fi tsanani a gare ni. Wa yatamathalu liyal malaku, wani lokacin kuma mala'ika yakan misalti ya juya min ya zama rajulan, ya zama wani mutum, fa yukallimuni, sai yayi magana da ni, ya ga mun ga saƙon da aka zo. Aka ce yana kan shiga, yakan mai shiga kamata wani sai mai suna Dihyatul Kalbi ko, sai ya shiga kamar sai zo gama isa mai da wannan wahayi din. Fa yukallimuni, sai ya gaya mun, ya magana da ni, fa a'ima ya qulu, sai in kiyaye abin da ya faɗa, sai mallan annabi kira masu rubutu kuma su rubuta. Wannan su ne hanya guda biyu in dai wahayi na Ƙur'ani ne da suke zuwa manzon Allah. In ma mala'ika ya magana da shi alhalin shi shi na mala'ika, shi na ɗan adam, to wannan halin akwai muƙabala mai wahala. Ina fatan fahimta. Mai sauƙin shine sai mala'ikan ya jirkice, sai ya juya kamar nan Dihiyatul Kalbi, sai ya zo ya san masa da saƙonsa. To wannan akwai sauƙi. Ina fatan fahimci wannan abin. Muhallin shahid a cikin wannan abin shine cewa mala'iku ashe Allah ya ba su dama ta me kenan? Tashkil, juyawa zama irin kamar da suka zo. Ina fatan fahimta. Kaga suna zama, mala'ika taba zama irin, yana zama irin kamar Dahiya. Sannan za ku tuna hadisin arba'un hadis ko? Cewa itsala alaina rajulun shadidu bayad. To kaga annan mala'ika Jibril ya juya zama ne wani mutum unknown, ba a san shi ba, amma da kamannin dan adam, da kaya, da tafiya, da komai, da irin adam ka. To a cikin mala'iku Allah ba su irin wannan iko na juya su zama hakan. Za ku tuna a karatun da muke na Riyadu Salihina mun kanta cewa wani mala'ika ya juya zama zabaya, ya juya zama kuturu, ya juya zama mai kenan? Makaho. To Allah ya sauƙaƙe musu irin wannan tashkil din. Mu ƴan adam ne ba a ba mu wannan damar ba. Allah shi san hikimar. Wata la hawla wala quwwata illa billah. Da dan adam Allah ba shi wannan damar, gaskiya da an sha wuya fa. Eh, Allah kawai wani zai shige sai ya juya kamar Alhaji wani kawai. Ya ga hajiya, eh, mi komin jaka kuɗin. Sai Allah ba mu a inda muke saboda halin mu ba. Allah shi kiyaye. Allah samu dace. To wannan kenan. Wannan hadisi mun cewa wannan ɗaya ce hanyoyi da ake saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Malaki qala haddathana Adamu قال حدثنا شيبان قال حدثنا ابن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من أنفق زوجين في سبيل الله دعته خزنة الجنة أي فلو هلم. فقال أبو بكر ذاك الذي لا توى عليه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أرجو أن تكون منهم. Wannan hadisi Bukhari ce haddathana Adam, malam Adam ya ba mu hadisi, qala haddathana Shaybanu, ce Shayban ya ba mu hadisi, qala haddathana Yahya bin Abi Kathir, Yahya dan Abi Kathir ya ba mu hadisi, an Abi Salama, Abi Salama, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, Qala ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa man anfaqa zawjaini fi sabilillah, duk wanda ya ciyar da jinsin dukiya biyu wajen daga addinin Allah, ko kuma ya ciyar da jinsin dukiya biyu tsakanin shi da Allah. Zawjaini ba mata da miji ake nufi ba, ina fatan fahimta. Yawwa, in ma mata da mijin zaka ciyar, to ka tabbatar da ninkin guda biyu misali, jinsi guda biyu, ninki guda biyu misali. Wasu na ce kamar a ce dirhami guda biyu ko dinare guda biyu, ko kamar dubu sai ka haɗa guda biyu haka, dubu dubu haka ka ba da. Kun fahimta ko? To wanda yayi wannan abun ko wajen ɗaga addinin Allah, ko kuma a ya ba wani mutum ne mabukaci amma tsakanin shi da Allah, da ado khazanatul janna, sai masu gadin aljanna su kwala masa kira, ai fulu, cewa ya wani fulu, wato an hazafin asalin shine fulanu ne. An fahimta ko? Sai aka ce mene fulu, wanda shine suke ce mene da larabci? Eh, a tarhim, ina fatan fahimta. An tarhim madadin fulu, madadin fulanu sai a ce mene fulu. A larabci akwai wani abu, akwai da a cire harafi ɗaya, akwai da a cire harafi guda biyu. Kamar nan guda nawa aka cire kenan? Harafi biyu. Fulanu aka ce fulu. Kana da ƴaƴa mai kana so ka mata, sai ka ce sunanta Fatima, sai ka ce mene? Fatim misali, ko kuma ka ce ya faɗi in za ka cire wannan abin, ka harfin guda biyu, duk ya halarsa. In mata ka ce kana so ka mata barkwanci, duk za ka halarta kai wannan abin. Yawwa, banda irin kuma irin salon da kuke ɗaukowa, bebsi. Kai Allah ji kanku matasa. Wai bebsi. Eh, to akwai wata matsala ma wai mene bestie ko? Yawwa, akwai bestie. Eh, bestie, bebsi, z, ina fatan fahimta. Kai Allah kyauta. Eh, akwai sigen irin wannan, to mu masu nasa akwai namu. Ina fatan fahimta. Akwai namu zaka ce ya Faɗi, ya Aish, ya Zaina. Misali kalmomi wanda musulunci zo da shi. Allah dai samu dace. To shikenan sai annabi yake cewa ai malaku za su kira ya wane halumma zo gashi. Wa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce to dama akwai hadisin da aka faɗa, za mu tar da shi a nan gaba insha Allah ta'ala. Imam Bukhari zai ta mana lambar hadisi 2741 da 3666. An fahimta, za mu ƙara haɗuwa cikin Kitabul Adab insha Allah ta'ala. Sai Abubakar ya ce faqala ce zalika alladhi la tawa alaihi, wannan bai da naqas kenan. A kira ka ƙofar aljanna a ce ka shiga, waye kaza ka ce ka shiga ƙofa ka zaɓa. Dan a cikin hadisi cewa yake annabi zai ki Allah zai kira wannan mutumi din yayi sallah, ya ciyar, yayi jana'a, sai aka ce to ya zaɓi ƙofar da yake so ta aljanna guda takwas shiga. Sai abokai ce to ai ko wannan mutum ya gama wurewa kenan, ba na ƙasa a tare da shi, sai an bashi ƙofar da sai ya zaɓa ma. Mai annabi ya ce fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arju an takuna min, ina fatan kana daga cikin su kai ma waɗanda za a kira sai sun zaɓi ƙofar shiga aljanna. Jama'a na fatan fahimci wani abun ko? To yanzu ya za a kenan, kai an kira ka ta ƙofa guda takwas, kowanne mala'ika ko masu ganin ƙofa suna cewa wani zo nan, sunanka Abdullahi ko Abdullahi bismillah, Ahmad zo nan, Suleiman bismillah. Eh, Malam Suleiman ya za a kenan? Ka gani? Ka ga ka ce to ina ne ta manzon Allah, ko ba haka ba? Ya wuce gaba muna bi insha Allah ta'ala. Eh, muna nan manzo Allah yana sa kafa muna bi da shi insha Allah ta'ala. Shi yasa yadda muke son mu bi shi a aljanna ya sa kafa mu shiga, haka a nan duniya muke bin hadisansa sau da kafa. In ya ce nan mu ce nan, in ya ce tashi tashi. Mu mun yadda da wani abu, duk inda ya ja mu mun yadda ya ja mu haka. Ina fatan fahimta. Yawwa, duk inda manzon Allah zai ja mu da yanda salaf za su ja mu, wallahi mun yadda. A tafi ko ina ne, mun san babu damuwa. To Allah ya sa mu dace. Abin da muka dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina wa baina ma'siyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، Astaghfiruka wa atubu.